Malaman biɗa, kuna ji ana wannan shirkar, ana haɗa Allah da wani Allah, ana ɗaukar siffofin Allah ana ba wani Allah. Kun ja baki, kun yi shiru, kun ƙi ku yi gyara, saboda wannan ita ce aƙidar ku. Sannan kuma ku zauna kuna jira har sai mun zo mun ce ku mushrikai ne, sai mun zo mun ce ku arna ne. Kai da kanka bai kamata ka rubuta arna a jikin takarda ko allo karata ya a wuya ba? Ba ka ganin direban bai iya mota ba, shi da kansa yake rubuta ele rataya a jikin motar? Bai kamata ka samu katan kaulasan da minjaye da shin mai ruwa ka rataya a wuya ka bi hanya ba? Shehu, kai kaɗai na sani tun da kai ka nuna ni. Duk abin da za ni yau, Shehu, kai ka sanya ni. Shehu, kai ka kwaɓa halittar cikin jikina ne. Shehu, kai ka hura rai don in gane kai ɗaya ne. Da Allah, wannan waye Allahnsa?
Shehu.
Ka ji dillalan biɗa, dillalan guba, dillalan sharri, dillalan bala'i, dillalan biɗa. Allah ka raba mu da sharrin maluman biɗa.
Amin.
Shi yasa Allah ya ce walau shi ina la rafa'anahu biha. Sai mun faɗi wannan magana ne a zo ana ta muzurai, ana cewa ai muna soke-soke, muna menene, mun ci mutunci manya, an ci darajar masu daraja, mun zagi wane ne da wane ne, mun yi menene menene, an yi wane ne wane ne. A zo a ce mana yara marasa kunya. Kai da kai wa Allah rashin kunya, ko ba Allah suke wa rashin kunya ba?
Allah.
Kai da kai wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam rashin kunya. A cikin waƙa suke cewa duk annabawan da Allah ya turo ma shehu ne ya aiko su. Wai duk annabawan ma shehu ne ya aiko su. Annabawan Allah wai gaba ɗaya shehu ne ya aiko su. Kuma ba suna buga kasa ɗin wa ana sayarwa a kasuwa. Kuna ga ba Allah ne yake so ya nuna wa duniya abin da muke faɗa gaskiya ne ba?
Shine insha.